Masu kallon da sauraron wannan kafa na Sunna TV mai tarin albarka, barkarmu da sake kasancewa da ku a wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya, Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Yau kuma za mu ga wani abu sabo daban wanda ba a saba gani ba. Gani ni kaɗai a cikin studio, babu kowa. Yau mun ɗauko wani abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata mu yi duba da ni da ku iyaye, malamai, 'yan uwa da abokan arziki wanda wannan al'amari ya shafa. So tarin yawa ana ta maganar tarbiyya wanda shine abin da ya fi damun mu. Wannan tarbiyya da muke magana ya shafi manya, ya shafi ƙanana. Domin idan muna maganar tarbiyya, dole mutum ya zamanto ya tarbiyyantu shi karan kanshi da tarbiyyan kafin ya yi tunanin ba mu wani tarbiyya. Idan har ba mu kasance muna tarbiyyan kawunan mu ba, ba za mu ba wa 'ya'yanmu ba, ba za mu ba wa matanmu ba, ba za mu ba wa maƙotanmu ba, ba za mu ba wa al'umma ba, balle su yi alfahari da mu. Dole mu kasance masu wannan tarbiyya domin mu kasance wanda za mu gudu tare mu tsira tare a rayuwa. Yau zan duba ne wani abu game da sha'air na Islamiyya. Sha'air Islamiyya, wannan alamomi na addinin Musulunci da 'ya'yanmu muke wasa da shi, ko in ce da iyaye mata maza suke wasa da shi, har 'ya'yanmu suka zo suka kama wasa da shi wanda ba mu san muhimmancinsa ba. Idan aka yi magana ko da yaushe sai ka ji ana cewa musulmai ne mu, musulmai ne mu, musulmai. Amma duk wani alamomi da ya danganci musulunci muna wasa da shi, ba ma ba shi muhimmanci, mu tozarta shi, mu wulaƙanta shi a gaban mutane, a gaban ko'ina ma, wanda har 'ya'yanmu in aka kai su makarantu har ba sa so a danganta su da wannan. Wani lokacin har 'ya'yanmu mata in za a sa musu hijabi har kuka suke yi da hawaye. To abubuwa daban-daban. A cikin wannan sha'air da ya kamata mu sani, ana magana ne akan Ka'aba ita karan kanta. Wannan Ka'aba mun sani dai yana daga cikin wuri mai girma, mai daraja, mai kima, wanda ake zuwa yin ibada, wuri ɗaya tilo duk duniya babu inda ake wannan ibadan. Duk wanda aka ce an biya mata ko an biya mishi ko ya biya ko an biya ko Allah ya masa wannan alfarman da ni'ima, mutum ya samu ya tafi wannan ƙasa, to wuri ne da mutum zai je kaskanta da kai domin gode wa Allah kasancewa wannan wurin. Sa'annan yana da cikin shika-shikan musulunci ziyartar ɗakin Allah ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi iko ya je wannan wuri. A cikin abubuwan da yake faruwa, 'ya'yanmu sau tarin yawa suna zuwa makaranta, kamar misali a ce a ƙasan waje, su je su dawo. Wannan da wanda aka yi sai wani abu ya faru wanda malamai suka zo suna ba da labarin abin da ya faru. Malamai mata na wani state sun zo suna ba da labarin wanda wannan abun ya tsorata mu ƙwarai da gaske. Abin da ya faru shine yarinya ne ta gama makaranta, bayan ta gama tertiary institution sai babanta dan ya faranta mata rai sai ya biya mata kuɗin Makka ta tafi Makka. A cikin wannan ta tafi Makka ba don komai, bita ko ɗaya ba ta yi bita ba, ba ta yi ma bita ba. Ita tana ganin fashion ne an biya mata, uban ma fashion ne ya biya mata saboda dai a ce eh wannan shine kyauta da ya bata na aikin haji. Ina gani iyaye idan har za mu biya wa 'ya'yanmu kujeran Makka su tafi aikin haji, abin da ya kamata shine mu gaya musu mahimmancin Ka'aba, mahimmancin abin da za su je yi, su je su bi yanda za a karantar da su ziyartar wannan ɗakin Allah ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko. To su wanda Allah ya ba su ikon nan su san ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji, su zauna su yi abin da ya dace wajen kare hakkin su, kare hakkin ibadan su, kare hakkin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan ibadan za su je su roƙo wa kansu, su nemo aure in ba su yi aure ba, su je su gaya wa Allah bukatunsu nasu na iyayensu, kakanni da kuma al'ummar musulmi. Amma matuƙar za mu riƙa tura 'ya'yanmu suna tafiya aikin haji, ba su san me ya kai su ba, su je fashion, su je su dawo, a zo kuma a ɗebe su ana yawo da su. Ka je kai ka je ka biya kuɗi ne domin 'ya'yanka su je su yi ibada, su je ba su san ibada ba, to gaskiya akwai matsala. Ɗaya daga cikin matsalan shine wannan baiwar Allah an biya mata kuɗin Makka, tana Mina, ta tafi Mina. Lokacin da ta je Mina tana ciki ana zaune, shikenan can sai ana jin kaman groaning, irin groaning irin kaman na waƙa yana tashi, yana tashi, kaman mutum yana kallon fim, kaman mutum na kallon fim. Aka zo aka faɗa ma wannan malaman ta je ta dudduba, ta dudduba, ta ga me ya faru. An gaya mata sheman da wannan yarinyar take. A je a duba, a duba, a duba, sai aka dinga checking da can sai aka same ta ta shiga cikin bargo, ta rufe kanta, tana kallon dai wannan fim dai na zera da aka mai da shi Hausa ana ce masa Tarkon Ƙauna. Aka a ciki tana kallo, ta yi loading, aka buɗe. Ke kin san aikin haji kike, a tsakiyar aikin haji kike a wannan wurin? Sai ta ce eh, tana makaranta ne, An wuce ta ne, shine ta zo ta sa aka loading mata, uploading mata har episode guda 100, shine ba ta so a wuce ta, tana kallo. Abin da ya dame ta kenan, ta zo wannan wurin kawai ta zo ta yi. Wasu Hausa film suke kallo a wannan wurin, wasu Indian film suke kallo, wasu abubuwa ba su ma san me ake nufi da Mina ba, ba su san ma me ake nufi da ibadan ba. Wannan kenan. A hakan a Minan za a samu iyaye maza, iyaye mata, haka za su je wasu aikin hajjin ma zubar da shi suke. To wallahi da mun kwadaitar da kanmu, mun tarbiyyantar da kanmu cewa za mu tafi aikin hajji, ga abin da yake kai mu, mu je mu samu lada mu dawo, to da babu wanda zai irin wannan abubuwan da muke yi. Ƴaƴanmu ya kamata mu kwadaitar da su son Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu kwadaitar da su wannan ibada ce mai girma, mu kwadaitar da su inda suka je mai za su samu in Allah subhanahu wataala ya sa za su tafi, in za a tafi da iyayen ne da ƴaƴan, umra ne, aikin hajji, gaskiya a koya musu san me suke yi, me suka je nema a wurin, kuma me za su samu. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine islamiyoyin da muke tura yaranmu. So tarin yawa idan muka tura yaranmu, misali za a ga ana tura yara kaman islamiyya. Idan aka tura su islamiyya, za a tura su islamiyya ne wasu saboda kar kawai a ce 'ya'yansu ba sa zuwa islamiyya. Islamiyya nan, malaman islamiyya nan su suke karantar da mu Allah, su karantar da mu ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani kuɗi ake ba su ba. Wani lokacin sai a samu kuɗin da za a biya kuɗin makarantar boko, za a kai dubbai a je a biya kuɗin makarantar boko nan a je a kai. Amma kuma idan aka zawo kan wa'annan malamai, kuɗin da za a biya su wata sai a yi wata 5, wata 6. Ran da aka buɗe baki aka ce an kora yaro ya je ya kawo kuɗin makaranta, to a wannan sai a ga uba, uwa, yayu sun biyo su makaranta, a zo a zazzage malamai, a wulaƙanta su, ana gaya ma 'ya'yan cewa malaman ba su da daraja, ba su da kima, ba su da martaba. A zo a zage su, a wulaƙanta su a gaban yara. Sa'annan in aka zo misali yanayin karatu, malami ya ɗauki bulala ya dake yaro, sai kaga in yaro ya je faɗa a gida, kaga an zo an kama yaro har da 'yan sanda, an kama malami da 'yan sanda, an kai su police station, an wulaƙanta su, an ci zarafin su. Da irin wannan ne muke so mu ba wa 'ya'yanmu tarbiyyar da za su tsaya wai ai alfahari da su a cikin al'umma. Ba su mutunta kansu ba, ba su daraja kansu ba, balle iyayensu, balle kuma malaman. In dai har iyayen sun san me suke yi, to ba za su taɓa barin wa'annan 'ya'yan su wulaƙanta na gaba da su ma, yayinsu a gida ma ba za su kai, ko mai aikin su ne a gida ba za su bari ma su wulaƙanta su ba, ballantana su tsallako har su zo ga 'yan uwan babansu ko 'yan uwan mamansu, ballantana su tsallako har su zo kuma a ce zuwa makarantu suna yi wa iyaye irin wayannan abubuwan. Yau mu duba wayannan malamai namu, haka za su zauna su koya wa yaran mu karatun Alkur'ani, su koya musu hadisai, su koya musu yadda ake sallah, su koya musu abubuwa, su tsara mutuncin, tsara kiman su, suna musu. Amma kuma yau mun koya wa 'ya'yanmu wulaƙanta su. Menene? Yau za a zauna kaga muna zaune a nuna malami a cikin TV, ko kuma a nuna malami ya wuce ko ya wuni, sai kaga mata uwa ce ko kuma uba ce, kai wannan malami ya wani tara gemu, sai ka ce wani bunsuru. Sai a ga yara suna wasa su kuma, sai kaga bai ma san ya kwadaita da yaron cewa barin gemu sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamala ce ta ɗan ɗa namiji, mutunci ne na ɗa namiji. Ba a gaya musu wannan, ba su sani ba. Ka zauna kina dariya ko kana dariya a gaban 'ya'yanka, kana kiran malami ya ajiye gemu kaman bunsuru. Daga nan yara da baki sai shi ma ya fara cewa malam wani mai gemun bunsuru. Yara su ce za ka ce mishi mai gemun bunsuru? Ya ce ai babanmu ne yake kiran shi mai gemun bunsuru. Ai ta masa dariya. Wannan wani irin tarbiyya muka koya ma yaranmu? Kuma malami ai yana daga cikin sha'air shi ma na musulunci, tsakani da Allah, fi sabilillah. Wayannan malamai malamai ne masu kima, masu daraja. Yau muna gani kamar basu da kima, basu da daraja, su ne suke gwagwarmaya su koya mana addinin nan, amma at the end of the day su ake nema a wulaƙanta, su ake nema a zaga. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu koya wa 'ya'yanmu sanin darajar malaman su, mu koya wa 'ya'yanmu sanin kima da darajar malaman su. Sannan wani abin da yake faruwa, mu zo kuma magana makarantu. Yau mun waye gari akan magana na wannan turanci, na wannan kalma da ya yi turanci, haka muke zubar da mutuncin 'ya'yanmu. Domin zubar da musu da mutunci ne, za mu ɗauki 'ya'yanmu, idan muka ɗauki 'ya'yanmu sai mu kai su makaranta wanda kawai ake karanta da boko zalla. A ga yarinya ko yaro yana magana ne da turanci, yana kakkarya harshe, yana wani abu, yana ta maganganu da ba shi ne ba. Amma ƙarshe wannan yaron da zai riƙa irin wayannan maganganu da faffaɗan abubuwa da ba shi ne ba, ya zo ya dawo ya zame musu kuma tashin hankali. A cikin wayannan abubuwan da muke wa yara, za a kai yaro makaranta. Makaranta yanzu alhamdulillah an ci gaba, akwai makarantu na addini wanda ana karantar da boko a ciki. Yaran mu za a koya musu sanya sutura, su sanya sutura, su rufe jikinsu, su mutunta kansu. 'Ya'ya mata, maza ma a koya musu, wanda za su yi bokon, za su yi addini. Idan lokacin sallah yayi, za a tada kowa a zo a yi jam'i a makarantar, a yi sallah. An koya musu sallah, an koya musu son Allah da fim sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai a ce turanci bai ishe su a wannan makarantar ba, a kwashe yara. Wani lokacin ma 'Ya'yanmu inda muke kai su makaranta, wallahi makaranta ne ba na ma musulmai ba ne ba ma, makaranta ne wanda an tabbatar da makaranta ne wanda ba na addinin Musulunci ba ne, amma ka za zuwa kai su ba don komai, don a karantar da su kawai Turanci. Sa'annan a wannan makarantun za a samu duk wani addu'a da suke yi da ba na Musulunci ba, haka ake koya wa yaran. Ina azkaranmu? Ina karatun Alkur'aninmu? Ina hadisanmu? Ina tarbiyyar da za mu ba wa wa'annan 'ya'yan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kwanta ya mutu, abubuwa guda uku ne suke bibiyarsa? Daga ciki akwai 'ya'ya na ƙwarai wanda za su yi maka addu'a. In aka ba wa yara irin wannan tarbiyyar, ta yana za su yi wa iyayensu addu'a tsakani da Allah? Ta yaya za su yi wa iyayensu addu'a? Ba zai yiwu ba. Wannan ya kamata mun ga mun kashe musu gwiwa kenan. Sannan abin da ya biyo baya, su sanya sutura guntu. A ga yarinya mace, har doka ake kar ta sa rigan da zai wuce gwiwa, kar ta sa skirt ɗin da zai wuce gwiwa. Yau wannan baiwar Allah da ta yi fighting akan hijabi lokacin da ta graduating from law school, ta zo ta yi fighting akan cewa ita in aka ce mata ta cire wannan hijabin da ta sa akan ta, ta ce ba za ta cire ba. A lokacin aka ki ba ta result, malaman Musulunci suka tashi, masu kishin Musulunci suka tashi, aka tsaya ca. Yau cikin ikon Allah, wannan himar din da ake sawa yan law school an approving din shi to the extent dan wannan yaƙin da ta yi. Yau mun zo mun dawo, hatta yan sanda da masu force, daidai ko ba komai an samu dai ana dai rufe wannan dan hijabin, ana rufe kai. Alhamdulillah, an samu wannan. Ta yi fada, ta yi yaƙi fa wannan an samu. Bata ƙi addinin ta ba, bata ɗauki wani makaranta law school akan addinin ta ba, kuma Allah ya mata yaƙin, ya yi wa Musuluncin yaƙin, kuma yau an zo an dawo ana amfani da shi. Me yasa za mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai makarantu da a ce dole dole za su sa rigar da bai kai goma dan a wulaƙanta mu? Kuma mun yarda a wulaƙanta mu. Za a je kansu, ki duba kan yarinya, za ki ga ya mace kitso kwata-kwata a hana ta yin kitso, ta yi aski haka za ta yi aski, tana tafiya tana wani irin abubuwa. Amma mun zaɓa 'ya'yanmu su tafi a wannan wurin saboda wannan Turancin kawai. Tsakani da Allah, mun sa 'ya'yanmu sun kyamaci sallah, sun kyamaci hijabi, sun kyamaci addinin su saboda son duniya. Mu je gobe, ranar gobe kiyama, me za mu ce wa Allah kan amanan da Allah subhanahu wataala ya ba mu? Me za mu ce da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati? Dukkan mu na makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Ina ganin wannan ba daidai ba ne. Iyaye ya kamata mu shiga tetayen mu, mu san me muke ciki game da wannan. Abin da ya biyo baya shine a cikin alamu na sha'air nan muna maganar Alkur'ani mai girma. Iyaye mata ya kamata mutunta kanmu. Abin da yasa nake faɗa ka, yawanci iyaye mata mu ake bari a gida da yaran nan. Idan za su tafi Islamiyya, za mu gani idan yaran mu za su je boko, za a zo a goge musu uniform, guga mai kyau, a gyara su, su kama hanya su tafi bokon nan. A je har a yana sa su a sahun farko wanda ake ba su kyauta saboda uniform ɗinsu a goge. Amma uniform ɗin Islamiyya sai a dukunkune shi da datti, wani sati 2 ba a wanke shi ba, wani manja ne a ciki, wani za a ga kanzo ne a ciki da abu, a dukunkuna shi a ajiye. Takalmin da za su tafi Islamiyyar nan abin tsoro. To crown it all, muna maganar Alkur'ani mai girma, sai a ɗauki ni ban taɓa ganin inda ake wulaƙanta Kur'ani irin yaranmu na Hausa Fulani ba wallahi. Za a ɗauki Kur'ani a dukunkuna shi, a sa shi a jaka da taliya ko da mai sunan shi, a ɗan wake da mai da yaji, ko da taliya da mai da yaji, da Kur'ani ya dakan dakan. Kur'ani ne ya falle, ya fiffita, ya wani iri. Muna ganin yaran Laraba, yaran Turawan nan, yadda suke da Alkur'ani, su sumbace shi, yadda ake ajiye Kur'anin daban. Yara ne ƙanana, an nuna musu darajar Alkur'ani da kiman Alkur'ani da martaban Alkur'ani. An nuna musu cewa addinin su yana da muhimmanci, wannan alama ce ta addinin su wanda ya kamata su mutunta, su kimanta, su daraja. Amma mu yau mun wulaƙanta Alkur'ani mai girma. Ba za mu zauna mu gyara littafin Allah subhanahu wataala ba, mu ba mu tsaya mu mutunta maganan Allah subhanahu wataala da yake cikin Alkur'ani mai girma ba. Mun wulaƙanta shi. Ba za mu zo mu koya wa 'ya'yanmu in an kawo Kur'ani ga inda ake jera shi, ana ɗaukar shi da tsafta, ana ɗaukar shi da mutunci da kima. Mu gyara Kur'anin nan. 'Ya'yanmu in suka tashi da haka, zaga inda suke daraja Alkur'ani mai girma. Amma fallan Alkur'ani na can, wannan falle na can, ya dagargaje, yayi kaza, yayi kaza. To menene ya kawo haka? Kur'ani nan zaki zauka ki ajiye shi a cikin gidanki, za ki kai sati, sati 2, wata, watanni, wata shekara, shekaru, bata ma ɗauki Alkur'anin ta san menene ma yake cikin Alkur'anin mai girma ba, bata ma iya ba, bata san menene ba. Amma novels babu irin wanda bata karanta ba. Novels ɗinta, idan ɗanta ya kuskure ɗauka mata novel na Hausa ko na Turanci, ya ɗauka mata novel, to ranar za a yi ta a wannan gidan. Ranar yaron ya shiga uku, because tana bibiya duk abin da za ta kawo na labarai. Za ta kawo labarai ne akan novels ɗinta, misalai ne akan novels ɗinta, misalai ne akan A Hausa novels ɗinta, duka wayannan misalai za ta kawo a ciki, amma ba za ta kawo misalan daga Alkur'ani mai girma ba, ba za ta faɗa abin da zai amfana da rayuwar al'umma ba, ba za ta san wannan ba, abin da ba ta sani ba. To wannan muna yi wa kanmu illa ne, muna yi wa kuma 'ya'yanmu illa. Wannan yana cin abin da yasa 'ya'yanmu ba su albarka. Wannan yana cin abin da yake bibiyan mu, gidajen mu yake rikicewa, abubuwa da dama suke bibiyan mu da ba mu sani ba. Sannan abin da ya biyo baya, akwai abubuwan da muke sallah. Misali, 'ya'yanmu muna tura su masallatai su je su yi sallah. Idan muka tura 'ya'yanmu suka tafi masallatai za su je su yi sallah, sallah nan za su yi a masallaci, mun san dai masallaci wurin bautan Ubangiji ne, masallaci wurin tsafta ne, masallaci wurin kare mutuncin mutum ne da kimar mutum, domin wurin ibadan Ubangiji ne. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mutumin da ya ci albasa ko ya ci tafannuwa kar ya nufi masallaci, saboda mala'iku ba sa son warin wannan a wannan wurin. Amma haka mata za su je, idan suka je musamman lokacin Ramadana, idan kaman ana azumi, za a tafi, tunda ana allowing kowa ya shiga masallaci, za a ga mata da wani irin ɗabi'a, saboda kawai tana goye da yaro, tana goye da yaro, an ce mata a ɗauki yaro a sa masa pampers, a sa wa yaro pampers, ko kuma a ɗai masa wani kunzugu a gyara. Ba za fa a gyara a yi wa yaro kunzugu ba. Abinda za a yi, sai ta je yaro ya yi fitsari a masallaci, kuma ta pretending ta yi kamar bata san yaro ya fitsari ba, ta yi rufa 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 har ta tashi da wannan najasan ta bashi, ba a sa ruwa ba, ba a goge ba. Sa'an nan maza su shigo ciki kuma kan najasan kuma su zo su yi sallah, su yi sujada. Kina gani kamar kin tsira da wannan abin da kika yi? Kina ganin kin tsira? To menene inda mun san darajar masallatan, mun san cewa alama ne daga cikin alamomin addininmu na Musulunci, wallahi ba za mu mulakanta ba. In an gaya wani lokacin za a samu a masallaci yan agajin nan suna fama, yan agajin nan suna kai komo, yan agajin nan suna ta ƙoƙarin sa turare a masallaci, su gyara masallaci, su san waye. To amma ba haka za mu yi ba. Ƴaƴanmu ƙanana in za su tafi masallaci, ya kamata mu koya musu sutura mai tsafta zuwa masallaci. Yan turaren ki da kike da shi ake feshe wannan ake yawon garmo dan bikin nan lungu lungu, sako sako, koya wa yaran ki dan shashafa, wanke musu kafa, dattin nan na kafansu su wanke, ki dan shafa musu mai, ki gyara su, a je makaranta dan sassa musu hulan nan za su je masallaci. Ko ba komi, nema musu kaya ɗaya zuwa biyu, wannan na zuwa masallaci ne. In za a je masallaci, za a je jami'i, na kira su da sauri su sa kayan su, su ma su cikin mutane su shiga masallaci a nitse. ‘Ya'yanki za su girma da son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da son zuwa masallaci, domin kina tsaftace su, kina gyara su, suna zuwa masallaci. Wannan ke ma kin taimaka. Tsafta fa mu sani cewa rabin addini ne. Tsafta a ko ina rabin addini ne. Ya kamata muna mutunta kawunan mu, muna gyara kawunan mu, muna sanin me muke ciki. Tarbiyyar da muke ba wa 'ya'yan nan zai tafi zai dawo kanmu, kuma mun sani cewa kanmu muke ma, ba wani muke wa ba. Sannan abin da ya biyo ba shine akwai a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So tarin yawa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna koyan darussa a ciki. Shi ma haka yadda ake wa Alkur'ani haka ake masa, a wulaƙanta shi, a yayyaga shi, a zubar da shi. In muka je muka koyo duk hadisin da aka koyo, yaro ya koyo, a matsayin ki na uwa ya zo kin tambaye shi wani hadisi aka muke yau, ki yi ƙoƙari yaranki ko ƴaƴanki ko ƴarki su applying abin da suka koyo a cikin makarantun Islamiyya. Idan suka applying, suka koyo waɗannan abin da suka koyo a cikin Islamiyya, za ki ga rayuwarsu yana bambancewa. Menene? Idan suka je suka koyo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ci abinci da hannun dama, su wanke hannu kafin a ci abinci, a cire datti, tsafta ce. Su ci abinci da hannun dama, tsafta ce. Zaman da za a zauna a ci abincin, a koya musu, domin tsaftar shine mutumin mun san ana amfani da hannun hagu a bayan gida, a yi abubuwa na bayan gida. To idan aka wanke musu hannu, aka wanke musu, suka ci da hannun dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ci gaban mutum, ya ci gaban shi, kada ci gaban wani. Wannan yana koya wa 'ya'ya zumunta, a ci tare. Wannan in suka karanta wayannan hadisan aka zo kuma aka applying din shi a gida, sai a samu riba. A matsayin ki na uwa, kina bibiya za su shiga bayan gida, da wani kafa suke shiga bayan gida, me suke faɗa in za su shiga bayan gida, me suke faɗa in za su fita daga bayan gida, a koya musu. Alwala in za su yi, ki kula da alwalansu, yaya suke alwala, wannan zai taimaka miki. Lokacin da za su kwanta bacci, karkaɗe musu gado yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sa su su kwanta ta hannun dama, koya musu azkaran da ake na bacci, kul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi nan duk su karanta su kwanta. Koya musu yadda ake kwanciya da mutunci, koya musu ko ba komai dan abin da suka karanta a makaranta, tuna musu Allah. Wataƙila wannan kwanciyar da za ku yi ba za ku tashi ba. Tuna musu son Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tuna musu yadda ake yafe wa mutum, tuna musu son iyayensu, son wasu, tuna musu yadda za su taimaka wa al'umma. Gaya musu idan sun mutu su sani cewa abin da suka shuka na alkhairi shi za su girba. Ko da yara ne, dinga tuna musu wannan, za su zama so masu tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Koya musu kyauta, koya musu son makota, koya musu son Abokanansu da ƙawayensu, koya musu irin wa'annan abubuwan. Sa'annan koya musu rufe jiki tun suna ƙanana. 'Ya'ya mata, gaya musu jikin mace al'aura ce. Idan aka koya mata, aka gaya mata cewa jikinta al'aura ce, ta tara mutuncinta, ta tara kimanta, domin gobe ita ma uwar wani ne. Amma yau mun waye gari sai mu ɗauka kwalliya ne. Yaran nan an gyara musu gashi, an sake musu gashi, an ɗauki riga an gyara, ai basu balaga ba. To kin tabbatar kin yi alkawari da Allah cewa lokacin da suka balaga kina nan ne? Watakila kin bar duniya ba kenan, amma abin da kika dasa ma wa'annan 'ya'yan, cikin ikon Allah sai ya zame musu mai amfani, wanda ya kamata mu riga gyarawa. Sa'annan ya kamata mu sani cewa a suturan da 'ya'yanmu za su sa, wannan sutura da muke magana da 'ya'yanmu za su sa, ina maganan maza, ina maganan mata, a koya musu tsafta. Ina insisting akan maganar tsafta na, a koya musu tsafta. Yau muna zaune, wani gidan za a je a ga iyaye, wannan ya ɗauki, uba ne ya ɗauki yawu ya tofa a nan tip, ya ɗauki yawu ya tofa a nan tip, ya ɗauki yawu ya tofa a nan tip, ko ina yana tofa tofe, ga goro, ga wani abu. Ta yaya wannan gidan za a yi a yi tsafta? Annabi sallallahu alaihi, saboda tsafta irin nashi, a ranar da zai rasu sallallahu alaihi wasallam, yana ƙirjin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Haka Abdurrahman ya shigo, Allah ya kara masa yadda, yana cin aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa, ta tambaye shi ko ta karɓa masa, ta karɓa, ta sa yawunta mai albarka, ta tauna tukuna kafin ta sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a baki. Da wannan aswakin ya cika, da wannan aswakin a bakin sa ya cika, saboda tsafta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina muke koyan namu dattin? Ina muke koyan kuma namu tsafta? Tsakanin da Allah, ba dai addinin Musulunci ba ne wannan dattin da kazantar da rashin ya kamata da muke. Yaushe za ka zauna kai ne kai wani kaki kwat, sai ka ji an zubar tu haka, a zubar, ayi kaki kwat nan, ayi kaki kwat a can. Mutane zane wani fa abinci suke ci, wani akan wannan kwat din wallahi ba zai ƙara cin abinci ba. Wasu cin abincin ma, tarbiyyar cin abincin ba su da ci. Nya nya nya, kana cin abinci yana wani yom yom yom, kamar ana dama kunu ko ana wani buga kullun kosai. Haka za a yi ta yi. Ina amfanin shi? Ya kamata mu nema tarbiyya, mu koyi tarbiyya na cin abincin ita kanta. Ita ma wani darasi ne, ita ma wani yanayi ne na rayuwa. Ƴaƴanmu suna cin abincin da bai dace ba, yadda suke movement, a gaya musu, abokanansu, ƴan uwansu, a koya musu. Sa'an nan ya kamata mu sani cewa muna da kima, muna da martaba, mun san me muke yi. Mu koya wa ƴaƴanmu ziyara, mu koya wa 'ya'yanmu ziyara zuwa wurin 'yan uwansu, 'yan uwan babansu, 'yan uwan mamansu, makota, a koya musu ziyara. Kar mu zo mu zamanto ga rowa. Rowa ma wani abu ne na masifa da tashin hankali. Mu zo mu zauna 'ya'yanmu suna shiga cikin gida. Ai mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za a yi kyauta, yadda za mu so junanmu, yadda za mu yafiya, yadda za mu ji tausayi na 'yan uwanmu yau da gobe. Ya kamata mu koya wannan, ya kamata mu san me muke ci, ba wai kawai mu sake sai duk abin da muke so, duk abin da za mu shine za mu ta yi a rayuwa haka muna sake jiki ba. Ba zai yiwu ba. Idan har muka ci gaba da haka, to wallahi ba mu dasa abin da zai zama mana alkhairi a rayuwa ba. Yau mu sani wayannan duk darussan da ake yi ne, kana so ɗanka ko ‘yarka ta zama injiniya, ta zama lauya, ko ɗanka ya zama injiniya, ya zama lawyer, ko ya zama doctor, ya zama waye, amma dai ba ma sa musu son Allah da bin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aikin da suke. Yau misali, idan da tun daga farko mun koya wa 'ya'yanmu, misali wayanda suke karatun medical line, ko nurses ko doctors wanda suke karatun, ko 'yan lab technicians ɗin nan wanda suke karatun a medical line, me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi a rayuwa shine ba mu sani cewa waɗannan 'ya'ya namu, abubuwan nan da muke koya musu zai amfanar da su ƙwarai da gaske. Menene wannan aikin da ka samu kana yi? Ko ba a ji ai ta murna ba, ai my daughter is a medical doctor, my son is a medical doctor, ana ta murna, ana ta waye waye. A'a, gaya musu cewa wannan jinyan shi ma jihadi ne. Mu zamanto masu tausayi a asibiti. Wasu za su zo ba su da iyaye ma, wasu ba su da 'ya'yan da za su kula da su. Mu zamanto masu iya harshe a wurin patients mu, mu zamanto masu lallaba su, mu zamanto wani albarkan da zai gaya wa mutum a lokacin da yake jinya, wallahi albarka zai bi mutum. Dan duk lalacewar mutum, baka san menene a harshen wanda zai gaya maka ba. Mata ne za ta zo aihuwa, a gaya mata maganganu na banza. Duk da mun sani likitoci, nurses, akwai masu ƙoƙari, akwai masu tsoron Allah, wasu kuɗin su suke cirewa ma su siya wa magani. To irin waɗannan su ne wanda ake magana, wanda iyayensu suka karantar da su, sun san tausayi, sun san ya kamata, sun san abin da za su gyara wa mutane ya taimake su a rayuwa. Wannan tabbas zai taimaka musu idan ana irin waɗannan. Sannan sun sani. Ina tuna wata mata, wata rana ana ba da labarinta, ta je salon. Matan nan ta je saloon. Lokacin da ta je saloon, sai colleague ita ta colleague ɗinta ta kira ta akan cewa ta zo ta tafi, gashi nan bata zo. Sai ta kira ta ce mata da Allah ba ta samu zuwa da wuri ba, tana gyaran kai. Sai ta ce mata, kin san aikin da yake jiran ki, kuma ki zo fa, ga dressing din wani ya zo, ga dressing din kaza, ga dressing din kaza. Ta ce, ke da Allah ni ba zan iya wani dressing ba, ki ce musu ma ba zan zo asibitin ba. To mu duba mu gani, in akan wannan dressing din ya kwanta ya mutu fa, Tsakanin da Allah, fi sabilillah, idan akan dressing din da ba a yi ba wannan bawan Allah ya zo ya kwanta ya mutu fa, ba ta ganin Allah zai kama ta? Kuma ta karɓa kuɗi tana cinyewa, kuma ta yi alkawari cewa za ta yi wannan aikin. Amma muna gaya wa mutane maganan banza, mu gaya musu, wata ran kuma ba a san su waye wa'annan ba, su zo su faɗa hannun su ko su faɗa hannun 'ya'yansu. Mu sani cewa rayuwar duniya karatu ne, kowa sai ya karanta shi. Karatu ne, kowa sai ya karanta shi, da bakin da ka sani, ko da mummunan baki ko da kyakkyawan baki. Wannan ita ce darasin mu na yau. Mu yi ƙoƙari mu gyara rayuwarmu, mu gyara na 'ya'yanmu, mu gyara na iyalanmu. In Allah ya za mu ga daidai. Mun sani cewa abubuwa da dama na jaraba suna faruwa a cikin wannan al'umma, ana ta kai komo, amma mu sani laifinmu ne. 'Ya'yan da Allah ya bamu amana ne, za a tsaye da mu ranar gobe kiyama a tambaye mu game da wannan 'ya'ya. Tun ba mu mutu ba, idan mu musu tarbiyya mai kyau, mu ɗebi mai kyau, mu musu mummuna, mu ɗebi mummuna. Godiya muke da kasancewa tare da mu a cikin wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, a filin mu na mu gudu tare mu tsira tare. Insha Allah sati mai zuwa za mu kasance da ku. Da wannan nake cewa mu wani cikin ƙoshin lafiya. Fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.